Wato shugaban ƙasar mai, wato da Allah jama'a, ina buƙata a yi min sharing wannan bidiyon ya kai ga Baba Cani, wato shugaban ƙasar mai albarka kuma mai tausayin talakawa. Kuma ina buƙata a tura min wannan bidiyon ya kai ga shugaban sojoji na Difa, sannan ya ƙarasa ya kai ga shugaban sojoji na Gegime. Muna roƙon ku kuma Ubangiji kuna aiki, kuna ƙoƙari sosai, sai dai akwai tunin da za mu yi muku. Muna buƙata a tashi a ƙara sa ido, musamman Baba Cani.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan wato za ku kasance da mu a cikin wannan zazzafan rahoto na Ali Suwaga da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Kamar yadda muka fara sa muku, zazzafan saƙo ne zuwa ga shugaban ƙasa mai girman daraja ta ɗaya a jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, da kuma wasu daga cikin wanda suke ƙarƙashin wato mulkinsa da kuma iko a hannunsu. Da haka, kamar yadda muka saba, ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin irin zazzafan saƙon da Ali Suwaga yake ƙoƙarin ya tura, wanda ba wannan kaɗai ba, muna ɗauke da muhimman saƙonni musamman ga matasan AES, ina nufin Burkina Faso, Nijar ɗin da Mali. Har mu gangaro nan Najeriya, sannan mu kuma za mu gangara har zuwa Gabas ta Tsakiya duka idan kun biyo mu tare da Ali Suwaga ɗin. Rahotanni daban-daban mun haɗo su a cikin wannan bidiyo, abubuwa na ban mamaki kala-kala. Da haka kada ku manta da yi mana sharing ɗin nan da kuka saba da kuma mana liking.
Muna buƙata a tashi a ƙara sa ido, musamman Baba Cani. Mun tabbatar da cewa al'amarin Difa, abin da ya kama Gegime, abu ne mai ɗaura kai. Baba Cani, a yanzu fa yankin Difa da kuma yankin Gegime ya koma yadda ka san tsakiyar Zamfara. Ya koma yadda ka san Zamfara, ko kuma in ce yadda ka san Katsina. Ina buƙatar da Baba Cani a ƙara sa ido sosai, kuma sannan a ƙara matakan tsaro sosai. Yanzu ta'addancin 'yan Boko Haram ba wai tara hanya suke suna tara motoci ba, duk da dai kwamba ake yi tsakanin Difa da Gegime, sannan kwamba ake yi sojoji su bi gaba. To duk da kwamban, a yanzu magana nake maka, 'yan Boko Haram suna tara hanya a bakin hanya suna sace mutane. Wato 'yan Boko Haram ba su tsaya ga tara hanya su sace mutane ba, suna shiga har cikin garin Gegime, cikin garin Gegime su saci mutane su tafi, kuma sai an ba da kuɗi sannan su sako su. 'Yan Boko Haram ba su tsaya da shiga cikin Gegime ba, suna shiga har cikin garin Kaulawa, nan ma su sace mutane su shiga. Duk da akwai hukumar, akwai ma'aikata sosai, kuma mun san da ana sa ido sosai. To muna buƙata ga Baba Cani ya ƙara sa ido sosai. Muna buƙata ga shugaban sojojin Difa da kuma shugaban sojojin Gegime. A shekaran jiya jiyan nan an shiga cikin garin Kincandi, an sace sama da mutum 20 da wani abu, wanda a yanzu haka 'yan ta'addan sun ɗaura, 'yan Boko Haram ɗin sun ɗaura kuɗi sama da miliyan 20 zuwa miliyan 30. Ai maganar nake maka, tsakanin Kincandi da Bosso, wallahi an tare hanya, an ɗauke 'yar kawu, matar kawuna. Matar kawuna a yanzu haka tana hannun Boko Haram, wanda tsakanin Timur da Bosso ne za ta je gaisuwa aka sace ta. Yanzu haka tana hannun 'yan ta'adda, kuma ba ita kaɗai bace, suna da yawa. Ta'addancin 'yan Boko Haram ta kai ta kawo har cikin Difa suna iya shiga su yi sata ko kuma su yi abin da suka ga dama. Duk wanda yake yankin Gegime, yankin Difa, ya tabbatar da cewa yanki ne wanda ya koma tamkar ina, tamkar arewacin Najeriya. Baba Cani, mun dogara da Allah ne ko mun dogara da kai. Duk wannan garuruwan da suke bakin bodan nan, idan ka zo ka duba a yanzu, kafin ka samu ɗan Nijar ɗaya, za ka samu ɗan gudun hijira mutum biyar. Kuma ba gabaki ɗayansu sun dogara ga Allah ne, sun dogara da ku saboda irin dagiya da kuma cijewa da kuma ƙarfin sojojinku wanda kuka hana kutse ko kuma a muku mamaya a ƙasar ku. Shi yasa gabaki ɗaya muka taso muka bar garuruwanmu irin su Abadam Local Government, irin su Kangarwa da dai area tafkin Chadi, irin su Damasak, gabaki ɗaya wannan garin da yake bakin boda wanda ya shafi Difa, gabaki ɗayan su yanzu suna rayuwa ne tsakanin Difa da Gegime, a wannan dajikan, a wannan garuruwan suke rayuwa. To muna kira ga Baba Cani, dan Allah a sa ido sosai, a tashi tsaye. Yan Boko Haram yanzu ta'addancin su ya kai har cikin garin Gegime suke zuwa suke sace mutane, ya kai har cikin garin Kaulawa, ya kai har cikin garin Tumur, ya kai har cikin garin Bosso, ya kai har cikin garin Difa kanta iya shiga suke yi. Wannan ba hanya nake faɗa ba. Babu dare babu rana. Yankin nan ya koma tamkar yankin Zamfara, yankin nan ya koma tamkar yankin Katsina, yanda ka san ba a Nijar yake ba. Yanzu ya Baba Cani, yanzu 'yan wannan yankin da suka dogara da ku da 'yan ƙasar ku, idan ya zama wannan yankin ya zama ko da yaushe ana zuwa ana sace mutane, yau 'yan Najeriya da su kuma 'yan Nijar ɗin da suke wannan gurin, ina za su je?
Wallahi babu inda za su je, ba su da inda za su je inda ya wuce nan. Duk inda za su je din ya ƙare a nan din ne, saboda ba gun mafaka din in ba nan ba. To wallahi kwanan nan yan ta'adda sun matsa musu, babu dare babu rana. Muna kira ga Baba Cani, muna kira ga shugaban sojojin Gegime, muna kira ga shugaban sojojin Difa, a tashi a sa tsaro sosai, a san yadda za a yi a tsare boda, a san yadda za a yi a tsare dajika, a san yadda za a yi a tsare talakawa, ko za a samu sauƙi. Na rantse da Allah, yanzu yan ta'addan da suke Boko Haram da suke sace mutane, har tura musu kuɗi ake yi ami a Ofe ko kuma ATM. A ATM ake tura musu kuɗi. Yanzu suna nan sun daddaura kuɗaɗe sosai. Yanzu haka matar kawuna, baba ta kenan, tana hannunsu. Tsakanin Gincadi da Bosso aka sace su. To dan Allah Baba Tane ya sa ido, a sa ido sosai, a yi magana sosai. Gurin nan yanzu babu damam, yanzu rashin tabbas ya zama har a cikin Gegime, har a cikin Gegime yanzu babu tabbas. Shigowa suke suna sace mutane, shigowa suke suna iban mutane, tara hanya suke suna, abin ya zama tamkar kana cikin arewacin Najeriya kuma Nijar ne. Dan Allah muna kira ga Baba Cani kuma muna kira ga 'yan Nijar, kuma na sharing din wannan bidiyon, ku tura mana shi ya
Hafaza a mu ƴan mu ne Afirka, mun zo ne don mu hafaza a nasitin ijtima'in mu na Hausawa a wuhida matai ka wuhida. Wannan ita ce risalar mu da mutane wanda suke zuciyarsu tana das das, suna cewa ya kai yamkin zawa aka yi, za a ƙwace musu aiki, za a sace musu injazat. Risalar mu daga nan ta kai haddayen Niyala, dukan ku kayada su Abubakar, su Hashim Alfin, su Muhammad Tahir, su Muhtar Usman, dukkan qiyadatin Hausawan da kuke da a makakin saura. Mu wallahi al'azim mu mutane ne mutanen tawafu, kuma na mu zakin mu gashi nan sai al-qaid annaki shaɗu kun san shi, ba irin majhudin da bai bazala ba ya jama'a akan in ne wahada aikin nan ya zama dukan mu kutla ɗaya ce. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, bi tawfiqin Nagisha shine ya marrara mana wannan aikin, ya kawo Abu Shotal, ya kawo Umar Yabus, ya kawo du'in mu, ya muka zauna da su Hammo da dawa, aka zan kutla ɗaya ce. Duk mutanen mu mene qadiyyar mu ne al-azraq ce ya jama'a. Risala ta biyu, Khalid Salis, ni ne zatu Khamis Usman da Asibi.
Wato jama'a, yau zan fada cikin Sudan ne, Sudan gida. Ina Hausawan Sudan gabaki ɗaya, ku zo mu zauna, ina da shawara da zan bada. Ina tsintar wasu bidiyoyi inda nake ganin Hausawanmu da dama suna shiga ƙungiyar, wato suna shiga wannan ƙungiyar da take yaƙi da gwamnatin Sudan. Kuma sannan suke kira ga ahalinmu na cikin Sudan akan cewa su zo su dafa musu wajen ƙoƙari da tumbukar gwamnatin Sudan domin darajar Hausawa ta yantu ko kuma Hausawa su yi yanci a cikin Sudan. To a tsarin gaskiya, duk Bahausan da ya shiga cikin wannan ƙungiyar, to tamkar ya shafa wa Hausawan Sudan bakin kashi ne. Shawara ta anan shine, duk wani Bahaushe da yake cikin Sudan, idan ka tabbatar da cewa ba za ka shiga taba English ba, to kar ka sake ka shiga taba Indama sai. Idan ka sake ka shiga wannan taba Indama sirin nan, to tamkar ka jawa kanka bakin jini ne. To babban takaici na ma shine anan, idan kai Bahaushe, a matsayinka na Bahaushe zaka shiga, to kar ka sake ka shiga da sunan kabila. Kawai ka shiga da sunan cewa zaka taimaka ne, zaka taimaka wa su yan tawaye ne domin su yi nasara. Saboda duk lokacin da kuke kira akan cewa Hausawa, to tamkar kuna jawo mana Hausawan Sudan, kuna samu cikin wani irin hali ne. Saboda duk lokacin da gwamnatin Sudan ɗin ta samu nasara, tunda a yanzu haka tana samun nasara, yanzu ku je ku duba ku ga irin nasarar da suke samu a cikin Damazin. Yanzu ga baki ɗaya Damazin, a kwanakin baya idan nake tambaya, ce mu ake yi ga baki ɗaya wa'annan yan taba yan dama ne ga baki ɗaya suka yi mi suka mamaye cikin Sudan gaba, suka mamaye cikin Damazin gabaki ɗaya. Amma a cikin ikon Allah, gwamnatin da duniya ta yarda da su, kuma wanda suke yakar ku sun fatattaka, suke yakar wa'annan yan tawayen masu yakar gwamnati. Yau cikin ikon Allah Damazin ta yanto, an fatattake su gabaki ɗaya, wasu ma sun haura Ethiopia. To idan muka dawo Darfur kuma, yanzu ga baki ɗaya lamarin ya koma Darfur, tunda yanzu gashi nan ba wai maganar Damazin ake ba, ko kuma saura, ko kuma cikin Khartoum ba, ko kuma Ubayy ba. Yanzu yaƙin ya koma Darfur ga baki ɗaya. Idan ka je Darfur kuma, yanzu ga baki ɗaya ana shiga ana fatattakar su wa'annan yan tawayen. To ku kuma Hausawa, yanzu idan kuka zo kuka ce yau za ku zo ku kama musu, kuna ganin cewa idan aka ƙara yaƙi, me sunan ku kenan? Me sunan ku kenan? Har na je yana kiran yan Niyala, yana kiran yan Jalinge, yana kiran yan Fashir, yana kiran yan Jinaina, yana kiran yan Digin. To ya kamata duk wani Bahaushen da yake cikin Darfur, idan ka san Ba idan ka san ba za ka shiga, idan ka san babu hanyar da za ka yi ka fita a Darfur, to ka zauna, kar ka sake ka shiga wannan ƙungiyar. Idan ka sake ka shiga wannan ƙungiyar, yau hoton ka ya fita ko kuma sunan ka ya fita, to ka tabbatar da cewa yanda aka sako su a gaba a yanzu cikin Darfur ɗin ma ba su tsira ba. To gaba gaba za ka jawo kanka bakin jini ne, kuma za ka jawo Hausawa bakin jini. Kuma ina kiran da Hausawan da suke yankin Darfur gabaki ɗaya, ku gane idan mutum zai shiga cikin wannan ƙungiyar, to kar ka shiga da tabayin Hausawa, kar ka shiga da zimmar kai Bahaushe ne, kana ka ɓoye yarenka, ka tabbatar da cewa son kai ne da kuma son zuciya ya kai ka wannan abin, ya kai ka wannan ƙungiyar. Saboda a lamarin da muke ganin Darfur a yanzu, Allah ya kawo musu canji, kuma Allah ya kawo waraka, sauƙi yana ta neman samuwa. To babu wani kira da kai malam Bahaushe za ka yi da ko kuma wani kiran ahalinka wasu zo su dafa wajen a kawar da gwamnati. To idan ba aka kawar da gwamnati ko kuma idan ba a kawar da gwamnatin ba, ta kai ta kawo an yaƙe ku, to me kake tunanin cewa lokacin da gwamnatin ta tsaftace Sudan ɗin gabaki ɗaya? Kaga duk wanda ya je ya shiga wannan ƙungiyar da sunan Hausawa, to tamkar ka jawo Hausawan Sudan bakin jini ne. To ina kira ga Hausawan Sudan, idan ka tabbatar da cewa ba za ka shiga wata kuwa a cikin wa'annan guda biyun ba, to ka ja baki kai shiru. In dai ba za ka shiga ges ba, to ka ɓoye kanka a matsayin muwatinin, ba ka da matsala. Amma kar ka je ka shiga. Idan kuma ka shiga, to ka ɓoye kanka, ka ɓoye yaranka, ka tabbatar da cewa kai kaɗai ka shiga ba tare da ka ja ƴan uwanka bakin jini ba. A lokacin da ba a faɗa ma ya aka ƙare, barantana kuma yanzu da kiris ake nema a samu wata ƙabila. Duka ƴan tawayen nan da kake gani, babu ƙabilar da babu a ciki, babu ƙabila wacce take a cikin Sudan wacce babu a ciki. Amma ban taɓa ganin wani yana ɗaga kemara yana kiran ƙabilarsa kai. Wato jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi ladama kuma ya yi da na sani da bakinsa, ya tabbatar wa duniya cewa ba ƙaramin kuskure ya yi ba shahadantar da Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci na jamhuriyar musulunci. Wato Trump ya fito ya yi wannan bayanin ne inda ya ce yanzu ne yi da na sani kuma ya gane cewa Sayyid Ayatollah Khamenei yana da amfani a gare su, yana da amfani a ma duniya gabaki ɗaya. Ya ce inda ya ce a yanzu duk wani matakan tsaro da kuma wani matakai da zai bi yadda za a shawo jamhuriyar musulunci wajen a zauna a yi sulhu ko kuma a yi yarjejeniya, ya ce wallahi duk duniyar nan ya buga babu. Duk ƙasar da zai jawo ya sa ta a gaba, sai ya ga wannan ƙasar bata kai ba. Jamhuriyar musulunci za ta nuna wannan ƙasar bata kai ba, ba ta da kiman ma da za ta zauna har ta saurare ta. Sannan kuma duk irin takunkumin da zai fitar wa jamhuriyar musulunci, sai ya ga jamhuriyar musulunci tana da hanyar da za ta bulle wanda takunkumin ba abin da zai yi mata. Sannan kuma duk barazanar da zai yi jamhuriyar musulunci, sai ya ga in yayi barazanar, sai ya ga ƙara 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 tura shi ma jamhuriyar musulunci take yi domin ya ƙara kai mata hare-hare. Sannan kuma duk irin target ɗin da zai yi da sojojinsa a duniyan nan, babu wani, duk wani target da yake tunanin cewa zai yi shi ya gama shi, ya kulla shi akan jamhuriyar musulunci, sai dai ga ta janye, ta zille, an bashi shine da faɗuwa. A inda a kullum a yanzu tun da aka dawo wannan faɗan, duk wani takunkumi da ya ɗaura jamhuriyar musulunci, sai ya ga takunkumin kansa yake dawowa. Idan hana mai ne, sai ga idan karya kuɗin darajar jamhuriyar musulunci ne, sai ga kuɗin ƙasarsa ne ke karyewa. Idan yana so ya talauta jamhuriyar musulunci ne, sai ya ga kuma kullun shi ne yake ta ƙara talauta kansa. Sannan idan ya kira ga ƙasashe akan cewa mi su idan ya kira ga ƙasashe akan su nemi haɗin kansu, ya nemi haɗin kansu ko kuma ya kurara su, sai ga ƙasashe suna kurara sa kuma sannan ba sa bin umarninsa. Saboda mi? Saboda jamhuriyar musulunci ta karya masa darajarsa, sannan kuma ta nuna a sauran ƙasashe cewa ƙasar American ba komai bace, duk wanda ya tsaya ya dake ya cije akan ƙasarsa da 'yan ƙasarsa. Ya ce saka kashe Sayyid Ayatollah Khamenei ba ƙaramin da na sani yayi ba, saboda ya karya darajar American, ya karya kimar American, kuma kullun ƙasar American ƙara darajar ta ƙara karyewa yake, ƙara faɗuwa yake a idon duniya. Ya ce shi yanzu ya rasa ma abin da zai yi. Duk abin da yake tunanin zai wa jamhuriyar musulunci ya yi, amma fa abin a taƙaice kansa yake dawowa, kuma ya rasa ƙasar da zai kama. Ya ce ya yi da na sani, ya yi da na sanin shahadantar da shi, amma jamhuriyar musulunci ta ce ba ka yi ba ma tukunna, sai nan gaba. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama da su. Alhamdulillah jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗin nan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana. Bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare, sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka Gina wa Falasɗinawa, wanda aka zo aka ɗan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falasɗinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunan abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan. Ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma in ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi, za su koma cikin Falasɗin, saboda ya yi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falasɗin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ebi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya ja wa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falasɗin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falasɗin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falasɗinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai mugayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, wato ƙasar Falasɗin, fidda ƙasar Falasɗin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su, kuma a yanzu suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauke ya kai ga
Da hannu dutse da Allah, Dr. Ahmad Lawan yana da hannu dumu-dumu wajen yaɗuwar cutar ciwon ƙoda a Gashuwa. Dalili na shine, ina kuɗin da federal government ta cire naira biliyan 6 don a kawo ma al'ummar Gashuwa ruwa, a kawo musu tsaftataccen ruwa, inda a kullum za a iya samun lita miliyan 3, aƙalla mutum miliyan 1 za su amfana da wannan ruwan. Ina suke? Al'ummar Gashuwa, an jawo muku ruwa? Da gaske famfon ruwa ya kai anguwa ma balle cikin gida? Ko wayannan tandodin da ya je guda biyar su ne tandodin biliyan 6? Wannan tandodi da aka yi wanda ba sa amfana al'ummar Gashuwa da komi, ba sa aiki. Mai gidanku idan Dr. Ahmad Lawan idan ba ɓarawo ba ne, ina wannan kuɗin? Mun ga karnukan 'yan siyasa, yaran Ahmad Lawan, sun fito suna yi ta zagin mu, suna cewa wai wasu suka samu. Akan 5,000 kun siyar da, kun ba da jinanan 'yan uwanku. Wannan yana gab da ya yi kamanceceniya a ce kun ba da jinanan 'yan uwanku, saboda kun san abin da yake faruwa cikin garin Gashuwa, inda muke ta rasa iyayenmu, ƙannenmu, yayanninmu, abokananmu. Don haka yaran Ahmad Lawan, ko ku yi shiru ko kuma wallahi akwai abubuwa da yawa wanda ba za mu faɗa ba. Mu yanzu damuwar mu al'ummar garin Gashuwa, a saman mu da al'ummar Gashuwa dialysis, saboda duk wannan dialysis ɗin da muka yi ta kira, da tun farko kun kawo ta, da wannan magana ba ta fito ba. Saboda me? Muna neman ma sauƙi yan uwan mu talakawa da suke kamuwa da wannan cutar, muna neman musu sauƙi ne. Don haka da mutum ya yaba, da mutum ya goyi baya, da kan mutum ya goyi baya, wallahi a shirye muke, sai da muka shirya sannan muka fara wannan uzuri. Don haka shawarar da za mu ba Dr. Ahmad Lawan, har yanzu lokaci bai kure maka ba. Wallahi ko ka zo ka yi wannan ayyuka, ko kuma wallahi kai da mulki har abada. Wallahi in dai ƙuri'a ce za ta sa ka ci mulki, to wallahi ba za ka same shi ba. Don mun tabbata yanzu ba wani mutum mai hankali, mai tunani da zai ƙara zaɓar ka a matsayin kai ka zama shugaban.
Wato ni fa tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin shugabannin da suka raina wa talakawan ƙasarsu Wayo ba, kuma suka raina musu hankali ba, kuma suke ɗaukan su mahaukata, suke ɗaukan su jahilai daƙiƙai. Na rantse da girman Allah, kamar shugabanninmu na Najeriya, musamman masu mulkin mu na yanzu, 'yan jam'iyyar APC, ban taɓa tunani ba, ban taɓa gani ba. Kai ne na farko, kai da kanka ka san da cewa alƙawarin da ka ɗauka baka cika ba. Na biyu kuma ka san da cewa mulkin ka mulkin zalunci kake yi. Na uku kuma ka san da cewa mulkin kama karya kake wa 'yan ƙasar ka. Na biyar kuma ka san da cewa duk alƙawarurrukan da ka ɗauka ba wanda ka cika, kuma babu wani abin da mulkin, wani abin da talakanka zai gani a yankinka ko a ƙasarka ya tabbatar da cewa wannan abu ne na ci gaba. Kuma wannan babban ma takaicin matsalar tsaro, kai da kanka ka san da cewa baka kawo maganinta ba ko nisa ko ta kusa. Kullum kuna ihun kun gyara ne, kuma kullum ƙara abin girma yake yi fa. Kuma hakan kullum kai ganin kanka kake yi kai mai mulkin adalci ne, kuma wai kana cewa za mu muku abin da muka muku, kuma idan kuka zaɓe mu za mu ci gaba da gyara muku ƙasa, kuma bayan kai taɓarɓara ƙasan kake yi. Dan girman Allah, talakawan Najeriya, wannan karan ku nuna musu cewa yadda suke ɗaukan ku ba haka kuke ba. Ku nuna musu cewa kuna da hankali, kuna da tunani, kamar yadda aka yi wa'annan mutanen, kamar yadda aka yi wa'annan masu yawon kamfen ɗin. Wannan dai kuna gani motocin APC ne, gashi nan an musu kaca-kaca, an kori na kora, an faffasa gilasin. Shi ne daidai. Wannan shi zai nuna musu cewa mulkin da suke yi mulkin zalunci ne. Wannan shi zai nuna musu cewa mulkin da suke yi ba mulki ne wanda an gaji da shi, kuma babu wani talaka yana babu wani jin daɗi na rayuwa ɗaya wanda talaka zai ɗaga ya gani. Wannan shine daidai. Idan kuka mana haka, kun cika mana burinmu, sannan kuma kiran da muke yi muku kun karɓa. Duk motar da ta fito inda ta APC ce, inda hali ma ku danna mata wuta, ko a jihar Yobe take, barantana ma a Maiduguri uwa uba, ko a ina ne, in dai mutumin nan bai muku abin da kuke so ba, ba su biya muku muradan ku ba. Idan kuma sun biya muku muradan ku, kamar zaɓen gwamnoni ko wasu ko na ciyamomi, wannan idan sun biya muku muradan ku, za ku iya zaɓen su. Amma dai shugaban ƙasa dai, na rantse da girman Allah, ku zaɓi wanda in dai shugaban ƙasa ne wannan, wai kamfen na shugaban ƙasa ne, ku daki motar, ku ƙona motar, ku danna mata wuta ma gabaki ɗaya. Wannan shine daidai, shine za su gane cewa mulkin zalunci suke yi, ba mulkin kama karya suke yi. Sannan kuma ta ba ne su. Kai jama'a, ku sa hankalin ku waje ɗaya, ku nutsu. Wallahi al'azim, Erdogan ba yana jirge makamai a Siriya ba ne saboda ƙasar mamaya. Shugaban ƙasar Turkiya ba yana jibge makamai ba ne a Siriya, ba yana jibge ɗaruruwan sojoji da dubunnan sojoji da dubunnan makamai na ruwa da manya-manyan motoci da jiragen sama, ba yana jibge su ba ne a Siriya saboda ƙasar mamaya, saboda ƙasar Isra'ila. Erdogan har duniya ta naɗe ba zai taɓa yaƙi da ƙasar Isra'ila ba. Muna tabbatar muku da cewa Erdogan suna shirye-shiryen yaƙar jamhuriyar musulunci ne ƙasar Iran. Wannan an shigo da wata sabuwar yaudara ne, da wata sabuwar yaudara, da wata sabuwar zamba cikin aminci. A ɗauke hankali tsakanin ƙasar mamaya da Erdogan, a ce za su yaƙi ne, su zo su tara makamansu, su nufi ina? Su nufi Iraki, daga nan kuma su nufi ina? Su nufi cikin jamhuriyar musulunci. Idan za ku farka, ku farka. Wannan shugaban munafukan musulman duk duniya, na rantse da girman Allah, ba zai yaƙi da ƙasar mamaya ba. Wannan shirye-shiryen da aka gani yau kwana 3 yana yi, yana tada sojoji miliyo, yana tada dubunnan sojoji, yana fitar da manya-manyan makamai ana shiga cikin Siriya, yana fitar da manya-manyan jirage na ruwa, yana fitar da manya-manyan jirage na sama, yana ƙara tunkuɗawa yana shiga cikin Siriya kamar zai mamaye Siriya. Wallahi azim, ba yana yin yaƙi ba ne saboda ƙasar mamaya. Har duniya ta naɗe, Erdogan ba zai iya yaƙi da ƙasar mamaya ba. Ya kamata ku dinga ɗauko bidiyoyinmu na baya fa. Ku dinga ɗauko bidiyoyinmu na baya, kuna tuna abin da yake faruwa a baya fa. Daidai da duk wani abin da kuke gani na ci gaban rayuwa da kayan masarufi da ci da sha gabaki ɗaya, a lokacin da Yamanai suka rufe hanya, Yamanai suka rufe Babil Mandab, a lokacin da jamhuriyar musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Man da ake amfani da shi, mai da ake amfani ake zuba motoci da tankoki da kayan yaƙi gabaki ɗaya, ƙasar Turkiya ta take ba ƙasar mamaya. Wannan salon yaƙin da aka zo ana so a kawar da duniya ne, a ce yau ga Erdogan zai yaƙi ƙasar mamaya, zai yaƙi Isra'ila, a ce suna nan suna musayar yawu. Kwatsam sai sun gama shirin su, sun gama fitar da sojojin su, sun gama haɗa komin su a Siriya, sannan kuma su afka Iraki da su afka jamhuriyar musulunci. Kar ku manta fa, a yanzu maganar da nake muku, gwamnatin Iraki tana nan tana kuncewa a dukkan kungiyoyi Wato tana nan tana neman haɗin kan ƙungiyoyi su ajiye makamansu, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su, ko da ƙarfi ko kuma ta yaƙe su. Muna so ku gane cewa ƙasar America tunda ta ga tana da hanyoyi da yawa, suna da hanyoyi da yawa, suna da plan A, plan B, plan C, har plan Z. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, za su gwada wannan ne. Idan suka gwada wannan bai yi ba, to za su ƙara gwada wannan ne. Muna ƙara gaya muku fa, yanzu ne lokacin addu'a. Tun maganar munafurci ko mun gaya muku cewa dole fa kowa sai dai ya tsaya a gefensa fa. Kowa wannan lokacin fa lokaci ne na ƙarni, lokaci ne na iyalan gidan Annabi fa. Babu yanda za ka yi ka tsaya a munafurcin ka kuma kai yaudarar mutane da munafurci. Dole ne ka tsaya a matsayinka a munafiki, kowa ya gane kai munafiki ne. Dole ne ka tsaya a musulminka, kowa ya gane musulmai ne. Babu yanda za a yi ka yaudari duniya da sunan cewa kana musulmai kuma kana tare da Yahudawa, Allah ya rubu da kai. Dole ko ka tsaya ɓangaren Yahudawa ko kuma ka dawo ɓangaren musulmai. To wannan hare-haren da Turkiya take yi, wannan jibge makaman da Turkiya take yi, wannan nufar mamaye Siriyan da Turkiya take yi, kar ku manta fa, tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin Erdogan fa ba fa yaƙi ba ne tsakanin su. Tsakanin gwamnatin Siriya da gwamnatin ƙasar mamaya ba fa yaƙi ba ne tsakanin su. Duka fa su suka kawo gwamnatin, kuma muradan su ne a gwamnatin. Wannan abun da kuke ganin ana yi, Erdogan ya zaga, Benjamin Netanyahu ya zaga, wannan ya kai hari, wannan ya kai hari, kuna ganin kamar za ta saka muku. Kar a wafuntar da hankalinku, a wafuntar da tunaninku, a wafuntar da bibiyan namu da kuke yi. Wallahi Erdogan ba zai taɓa yaƙan ƙasar mamaya ba. Wallahi kun ji na rantse muku, wallahi in zai yaƙe ta, zai yaƙe ta ne tun a baya, tun lokacin da ake da gargazar Falastinawa. Mutumin da aka kama sojojin suna taya ƙasar mamaya a cikin Gaza, mutumin da aka kama sojojin suna kashe al'ummar Gaza, mutumin da aka kama mutanensa 'yan ƙasarsa suna kashe, suna da gargaza a cikin Gaza, shikenan dan wani abu ya zo na ƙasa, dan wani rikici ya zo na mamaya na sa'insa, har wannan ya kai wannan hari, shikenan a ga kuma lokaci ɗaya yana jibge miliyoyin makamai, makaman da idan mamayar ƙasa zai yi minti 4, nawa Isra'ila take ne, nawa ƙasar mamayan take ne? Yana jibge makamai, yana jibge sojoji, miliyoyin sojoji, yana amfani da manya-manyan jirage. So ake a yaudare al'ummar musulmai, so ake a yaudare ku, so ake a yaudare jamhuriyar musulunci, so ake a yaudare al'ummar musulmi. Jamhuriyar musulunci kuma ta riga ta sani, kuma mu ma mun riga mun sani. Wannan shirye-shiryen ba ana shirye-shirye ba ne dan mi, dan a yaƙi ƙasar mamaya. Wannan shirye-shiryen ana yin sa ne domin a durƙushe jamhuriyar musulunci. Ita ce matsalar su, ita ce barazanar su, ita ce take tona musu asiri. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na ƙarya, kowa ya gane musulmai na gaskiya. Yau duk duniya kowa ya gane musulmai na munafukan musulmai da kuma musulmai na ƙarya. Ku sa hankalinku, sannan dan Allah a ci gaba da addu'a. Yanzu ne lokacin addu'a. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya. Allah ya ruguza niyyarsu, ya ruguza burinsu, ya ruguza aniyarsu akan wa, akan al'ummar musulmai da kuma jamhuriyar. Ai jama'a, lokaci ya riga ya zo. A daidai lokacin da Turkiya take jibge makamai da kuma sojoji a cikin Siriya, nan take aka hango jamhuriyar musulunci ita ma tana tayar da bataliyoyin sojoji, tana tayar da ɗaruruwan makamai da markaba markaba da jiragen yaƙi, tana zuwa tana girke su a bakin bodar ta tsakaninta da Iraki. Tsakaninta da Iraki. A daidai lokacin da aka ga Erdogan yana shirya dubunnan sojoji da dubunnan makamai da kuma turawa cikin Siriya da ƙoƙarin shiga cikin Siriya, a daidai wannan lokacin aka hango ƙasar jamhuriyar musulunci ita ma tana shirya dubunnan sojoji, tana shirya dubunnan makamai da kuma markaba markaba da jiragen yaƙi da dukkan shiri na ƙarfi na sojoji, tana kawo shi ina? Tana kawo shi bakin bodan Iraki, a bakin bodan Iraki. A yanzu haka magana nake muku kenan. Shi yasa muke gaya muku, so ake a ɗauke wa duniya hankali da sunan za a yi faɗa tsakanin Turkiya da ƙasar mamaya. Ana cikin wannan, ana cikin wannan, sai sun gama shirin su, sun gama iya adadin ƙarfin su, sannan sai zo su afka jamhuriyar musulunci. Dan yanzu magana nake muku, Iraki ma tasu ce. Shugaban Iraki yanzu haka munafiki ne, shi ma kanshi tashi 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 ne. Amma jamhuriyar musulunci ta riga ta gano wannan abin, ita ma yanzu tana nan tana fitar da ƙarfinta da dukkan makamanta da dukkan sojojinta da dukkan duk wani abin da take ji da shi, tana kashi bakin bodan Iraki. Shi yasa muke gaya muku cewa babu yanda za a yi su yaƙi jamhuriyar musulunci ba tare da sun yi zamba cikin aminci ba, ba tare da sun ɗauke hankalinmu ba. Muna nan muna murna, muna cewa ai munafukai sun haɗu, ƙasar mamaya da ƙasar Turkiya za a yaƙi, ƙasar mamaya ta kai hari nan, ta kai hari nan, a gama ɗaukewa duniya hankali, kwatsam sai sun gama shirin miliyoyin sojojin su ta ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Turkiya tana NATO, kuma kun san NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. Ni NATO ta riga ta shiga yaƙin nan. To za a yi amfani da wa? Da ƙasar Turkiya. Idan aka yi amfani da mi, a ɗaukewa Iran hankali da sunan Cewa ai shi musulmi ne, a zo Turawa su yi amfani da dukkan ƙarfinsu da makamansu. Saboda mi? Saboda ba za a kai Kuwait ba, sannan ba za a kai Bahrain ba, sannan ba za a tara a Dubai ba, sannan ba za a tara a Qatar ba, sannan ba za a tara a dukkan ƙasashen Larabawa ba. Saboda mi? Saboda Jamhuriyar Musulunci idan ta yana kai. Suna ƙoƙarin wannan Jamhuriyar Musulunci za ta yi dugu-dugu da su. Ina za a tara? Za a zo ina? Za a zo Turkiya ne, saboda tun da aka fara faɗan nan Turkiya ba a kai mata hari ba, kuma sannan bata sa baki ba, tana gefe tana kallo. Kuma a ɗazu-ɗazu aka hango shugaban ƙasar Turkiya yana fitowa yana cewa ba zai zuba ido a ci gaba da rufe bakin ruwan Hormuz ba. Dole ne su yi wani abu, dole ne su yunkura wajen yadda za a yi a buɗe bakin ruwan Hormuz saboda muradinsu da kuma ci gaban ƙasarsu da ci gaban yankinsu gabaki ɗaya. To yanzu magana ta riga ta zo daidai yadda ake so a zo. Yanzu sun gama tarawa ina? A Iraki. Sun gama ta a ina? A Turkiya. Sun gama tarawa, sun gama yaudarar mutane, sai aka kullo Isra'ila ƙasar mamaya, a ƙasar mamaya Turkiya. Kafin nan za su zo da ƙarfinsu na NATO, za su zo da ƙarfinsu na sojoji, za su yi haɗin gwiwa ta ƙarƙashin ina? Ta ƙarƙashin Turkiya. Sannan mi? Sannan a zo a afka Jamhuriyar Musulunci. To ta gane, ita ma yanzu tana jibge sojojinta, tana jibge ɗaruruwan sojojinta, tana jibge makamanta a bakin boda. Jama'a, lokaci ya riga ya zo. Yanzu Iran ta koma ita kaɗai. Iraki ɗin kanta, magana nake muku yanzu, shugabanninta suna goyon bayan muradin Turawa ne, sai yanda suka yi da su. Yanzu so ma suke yi su yaƙi duk ƙungiyoyin da suke cikin Iraki kuma su ajiye makamansu. Yanzu maganar da ake ciki kenan. Yanzu Iran ta zama ita kaɗai, babu Iraki, babu Siriya, babu Lebanon, babu Falastin, babu dukkan ƙasashe, ta zama ita kaɗai, ba ta da kowa sai Allah, sai kai, sai ni, sai kuma addu'ar da zamu yi. Saboda haka a dage da addu'a jama'a, lokaci ya zo, lokaci ya zo, a dage da addu'a. Bi iznillahi ba za su yi nasara ba. Ƙarya ce da gaskiya ce da zalunci za a haɗu. Ko mun tabbatar da wannan ƙarnin ƙarnin na Fatima ne, wannan ƙarnin ƙarnin jikokin Annabi ne. Babu yanda za a yi zalunci ya ɗaure. Zalunci duk girmansa, duk ƙarfinsa, duk ikonsa, duk yancinsa, bi iznillahi sai ya je ƙasa. Ala kulli halin, Alisuwa ga yana cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a murtsike su ga baki ɗaya. Allah. Wato jama'a, kun ga wa'annan mutum uku, duk wanda yake Gashuwa ko kuma in ce yake jihar Yobe ya san wa'annan mutum uku tsoffin 'yan siyasa ne wanda sun yi jiya kuma sun yi a yanzu. To yanzu haka gwamnatin jiha ta ware wasu makudan kuɗi domin a zo a gina wani katafaren asibiti na wankin koda, wanda ga baki ɗaya 'yan Gashuwa yau idan ka tara 'yan Gashuwa babu wani abin da yake damun su sama da wannan ciwon. Yau a cikin mutum, a cikin gida ɗaya, a cikin da babu gidan da ba za ka samu wanda yake da irin wannan cutar ta cutar koda ba. Yau dubun dubatan 'yan Gashuwa ne suke mutuwa. Da yau idan ka yau a cikin mutane masu mutuwa a cikin Gashuwa, na rantse da Allah majoratin su waɗanda suka kamu da wannan cutar ne. Amma wa'annan mutum ukun 'yan siyasa ne, an zaɓe su bayan rashin aiki da ba sa yi, ba sa kwalta, ba maganar ruwa sha, ba maganar inganta rayuwa, ba maganar karatu, bayan badakala da suke yi da sace kuɗin talakawan Gashuwa ba. State gwamnati ce ta ware kuɗi da kusan dala, ta ware kuɗi kusan biliyan 3, biliyan 3, domin mi? Domin a zo a gina wani katafaren asibiti na cutan koda, musamman na 'yan Gashuwa. Amma wallahi wa'annan mutum ukun sun hau wannan kuɗin sun danne shi sama da wajen shekara nawa, sun danna kuɗin, ko maganar babu, ko maganar ma a zo a gina asibitin babu, barantana a yi. Yau ɗan Gashuwa idan ya samu da ciwon koda, sai dai a ɗauke shi ko a yi Damaturu da shi ko kuma a yi Gashuwa da shi. Wani ma a wajen kai shi tsakanin Gashuwa da Guru, tsakanin Gashuwa da Guru, tsakanin kai shi za tsakanin a kai shi ma motocin suke hatsari, suke faɗuwa, suke mutuwa. Kuma ga dama kuma hanyar ba mai kyau bace. To muna kira ga duk 'yan Gashuwa, muna kira da gwamnatin jihar Yobe, muna kira da federal government, su sa ido, su dawo a zo a binciki ina aka kai wannan kuɗin. Kuɗin da an cire kuɗin gashi nan sama da biliyan 3 na mi? Na ƙoƙarin a zo a gina asibiti a cikin Yobe. Ga baki ɗaya sun hau kuɗin, ko magana babu, babu wani aiki. Kuma cutar nan kullun kamawa take yi, kullun kashewa take yi, kullun kisa take yi. Kuma ga halin da mutane suke ciki, ga halin da mutane suke ciki na talauci. Yau a barka kaɗai da wankin kodan kaɗai, yau idan akwai asibitin a cikin Gashuwa, yau a barka da wankin koda kaɗai wanda wasu duk sati ake musu, wasu duk bayan kwana 3, wasu duk wata, wallahi shi kaɗai ya ishe ka. Amma yau idan aka ce mutum wannan cutar ta buge shi, kafin a kai shi ma ya mutu, kafin a kai shi Guri ya mutu, ko kuma kafin a kai shi Yobe ya mutu. Yau 'yan Gashuwa babu wata masifa da take damun su, babu wani bala'i da yake damun su, babu wata cuta da take damun su wadda ta tsaya musu a makogaro wallahi sama da cutar kodan nan. Amma wa'annan azzaluman shugabannin, wa'annan wulakantattun shugabannin, bayan an zaɓe su fa sun koma gefe sun yi shiru. Har yanzu ba mu ji inda aka kai kuɗin ba, ba mu ji ya aka yi da kuɗin ba, kuma ba maganar ma a zo a tona asibitin babu. To muna kira da gwamnatin Guru, In dai kina so, in muna kira da gwamnatin Nguru, muna kira da federal government, ku zo ku karasa aikin ku na gina wannan asibitin, sannan kuma ku agaza wajen samo likitoci ƙwararru da maganu wajen yadda za a yi maganin wannan cutar kodar. Idan kuma ba haka ba, duk wanda ya shigo cikin garin ku yan Gashuwa, na rantse da girman Allah, kar ku bar shi fita, kar ku bar shi fita da kayan shi ko da rigarsa. Idan motarsa ce, ku fasa. Babu wani abin da kuke so sama da wannan abun. Duk duniya ba abin da ya kai lafiya. Amma da yake ku wulakantattu ne, ba ku gyara ba, ba ku kawo ci gaba ba, kun je kun yi zaman ku, kuma kuɗin da aka ba da za a yi aiki ma kun zo kun cinye. Allah.
A to wannan kenan. Da haka a gurguje idan muka shiga ɓangaren jaridu, muna da muhimman saƙonni, labarai da ɗumi-ɗuminsu, musamman har ila yau akan Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Ku dai kawai ku biyo mu domin ji da gani. Har ila a cikin shafin ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga za mu ga cewa rahoto wanda Ahmad ɗan jarida ya kawo. Ya ce mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ibrahim, ya gudanar da taron manema labarai na mako-mako a ranar Litinin. A yayin taron, shi wannan bawan Allah Ibrahim ya bayyana cewa Iran na iya kai har-haren kan sansanin sojin Amurka da ke wasu ƙasashe na ƙasar Turawa idan waɗannan ƙasashe suka shiga cikin wani hari ko matakin soji da ke wato da ake ɗauka a ƙasar Iran. Ya yi kuma ƙarin bayani kan ziyarar da ministan harkokin wajen Oman ya kai a babban birnin Iran da wato wanda ake kiran shi da Tehran, inda ya ce ziyarar ba ta da alaƙa da ziyarar da babban hafsan sojin Pakistan ya kai a Iran. A cewarsa, kawai wato ziyarorin biyu suka zo wato daidai lokaci, ma'ana ziyarorin guda biyu an ci sa'a sun zo a lokaci guda ne, wato kowa abin da ya kawo shi daga cikinsu daban da abin da ya kawo ɗaya kenan. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa rahoto ranar masana'antun tsaron ƙasa, yadda Iran ta mayar da takunkumi zuwa wata dama, ta kuma ƙarfafa kanta a fannin soji har ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke da ƙarfin soji a duniya. Taƙaitaccen rahoton ya bayyana cewa Iran ta samu gagarumin ci gaba wajen ƙera kayan aikin soja a cikin gida, musamman saboda takunkuman da aka ƙaƙaba mata na tsawon shekaru. A cewar rahoton, Iran ta fara ne daga dogaro sosai da kayan aikin soja daga ƙasashen waje. Rahoton ya ambaci wato gaban Iran a fannonin kamar makamai masu linzami, jirage marasa matuƙa, tsarin kariyar sararin samaniya, jiragen ruwa, kayan yaƙin fasahar yaƙin lantarki. Haka kuma ya ce Iran na ƙara amfani da kamfanonin cikin gida wajen samar da fasahar tsaro. Wanda ya kawo wannan rahoto shine wane? Ahmad ɗan jarida. Idan muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa Ali Suwaga a shafinsa dai har ila yau ya rawaito cewa rahoto a cewar kakakin rundunar YAF, rundunar ta gudanar da wasu har-haren soji da suka shafi wasu wato kadarori da wuraren sojin Saudiyya. A yankin arewacin Bahar Maliya kusa da gaɓar tekun Yanbu, rundunar ta ce ta kai hari kan wani jirgin dakon man wato mai wanda ke mallakin Saudiyya mai suna Azman, inda aka yi iƙirarin cewa an harba makami mai linzami daga nesa wanda ya haddasa gobara a jirgin. Rahoton ya ce wasu jiragen ruwa da ke yankin Sun bar wurin bayan faruwar lamarin. Kakakin ya bayyana cewa harin yana da alaƙa da matakin Yemen na hana zirga-zirgar jiragen ruwa na Saudiyya, yana mai cewa haka wani ɓangare ne na manufar toshewa da kuma toshewa dai. A wasu hare-hare guda biyu daban, rundunar ta ce ta kai hari kan jerin motocin soji da ke ɗauke da kayan yaƙi a yankunan Al-Abbar da Al-Wadiyah ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi. A cewar sanarwar, an lalata tare da ƙona motoci sama da guda 10 da ake zargin suna ɗauke da makamai daga yankin Saudiyya zuwa Yemen. Harin na biyu kuma, a cewar kakakin, an kai shi kan wato tarin sojin Saudiyya a yankin Al-Qanayes. Rahoton ya yi iƙirarin cewa hare-haren sun jikkata tare da kashe mutane da dama, ciki har da wasu kwamandoji da hafsoshi, sannan aka lalata wasu wuraren ajiye makamai. Kakakin rundunar ya sake jaddada cewa YAF za ta ci gaba da aiwatar da abin da ta kira toshe zirga-zirgar ruwa kan sojin Saudiyya a yankin da ta ayyana. Ya kuma ce wannan na cikin dabarar mayar da martani ga abin da suka kira toshewa da toshewa da kuma ƙara matsin lamba da ƙara matsin wato lamba. A ƙarshe kakakin ya yi gargaɗin cewa Yemen a shirye take ta mayar da martani idan aka ƙara wato tsananta rikici, inda ya ce za a iya fuskantar hare-hare masu ƙarfi da kuma ayyukan soji da suka wato girma. Wannan rahoto wanda ya kawo shi har ila yau shine Ahmad Ɗan Jarida a shafin ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoton gaggawa: hukumar UKMTO ta ce wani jirgin ruwa na dakon mai ya gamu da wani hari daga wani abu da har yanzu ba a gano nau'insa ba, kimanin mil 63 na ruwa daga yammacin birnin Yanbu na Saudiyya. Rahoton ya bayyana cewa lamarin ya haifar da gobarar wuta a saman jirgin. An kuma tabbatar da cewa ma'aikatan jirgin suna cikin aminci kuma kawo yanzu ba a samu rahoton wata illa ga muhalli ba. Wanda ya kawo rahoton har ila yau shi ne naku dai Ahmad Ɗan Jarida. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoton ƙasar Saudiyya da Faransa sun jaddada muhimmancin amfani da tattaunawa da diflomasiyya wajen nemo mafita kan rikicin da ya shafi shirin nukiliyar Iran. Ƙasashen biyu sun kuma yi kira da a guji duk wani mataki da zai ƙara tsananta rikicin ko kuma ya haifar da ƙarin tashin hankali a wannan yankin. Wannan matsaya ta zo ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin rage zafin wato rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma neman hanyar da za ta kawo zaman lafiya ta hanyar tattaunawa. A taƙaice, Saudiyya da Faransa na son a warware matsalar Iran ta hanyar sulhu da tattaunawa, ba ƙarin tashin hankali ba. A rahotonmu na kusa da ƙarshe, rahoto Yaƙin da Amurka da Isra'ila suka yi da Iran ya kasa cimma wasu daga cikin manufofinsa. Wani masani kan harkokin siyasar ƙasa da ƙasa, Robert Kagan, ya bayyana a wani rubutu da aka wallafa a wannan shafi na The Atlantic cewa wato maimakon Iran ta raunana, tana iya fitowa daga rikicin da ƙarin ƙarfi da tasiri a yankin. Ya yi kuma nuni da cewa duk da ƙarfin sojan Washington, wato Amerika, hakan bai tabbatar da cewa Amurka ta cimma dukkan manufofin da ta sa a gaba ba, wato yaƙinta da Iran ba ta cimma burinta ba kenan. Rahoto Ghalibaf ya ce Amurkawa sun san cewa mutane ba sa yarda da barazanar da suke yi. Ya bayyana cewa a ra'ayinsa tattalin arzikin Amurka baya cikin yanayin da zai ba da damar ƙara wato taƙaita hulɗar tattalin arziki da sauran ƙasashe. Ya kuma ce ƙasashen da Iran ke hulɗa da su sun nuna cewa ba sa ɗaukar sabbin gargaɗin Amurka da muhimmanci. A taƙaice dai Ghalibaf na ƙoƙarin nuna cewa Iran ba ta da ganin barazanar takunkumin tattalin arzikin Amurka za ta iya hana ta ci gaba da hulɗa da sauran ƙasashe, wato wanda ta saba hulɗa da su kenan. Furucin da Amerika take yi na ƙara ƙarfafa takunkumi a kanta wanda ya shafi tattalin arziki, Iran tana kallon wannan abu a matsayin abun banza, shirme kawai. Rahoto wani sabon bincike ya nuna cewa kusan kashi 90 daidai cikin ɗari na iyayen da ke ƙasar Isra'ila sun ce yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Iran ya shafi karatun 'ya'yansu. Rahoton ya nuna cewa rikicin ya kawo tsaiko ga harkokin ilimi da karatun yara na ƙasar Isra'ila. Nan gaba ma makarantar ba su je ba ko kaɗan insha Allah. Kar su je daina tsokano mutane ba don iyayensu. Rahoto na gaba ya ce ministan tattalin arzikin Iran Ali Madanizadeh ya bayyana cewa ƙasar ba ta firgita da sabbin takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba mata ba. A cewarsa, gwamnatin Iran ta daɗe tana tsammanin irin wannan mataki daga Washington, wato Amerika, kuma ta riga ta tsara shirin shekaru 2 domin rage tasirin takunkuman da kuma kare tattalin arzikin ƙasar. Madanizadeh ya kuma yi hasashen cewa Amurka na iya fuskantar wani sabon koma baya a ƙoƙarinta na matsawa Iran lamba, yana mai cewa Tehran, wato babban birnin Iran, tana da hanyoyin da za ta yi amfani da su wajen tunkarar matsin tattalin arzikin. A taƙaice Iran ta ce ta shirya tsaf domin fuskantar sabon wato zagaye na takunkuman Amurka, kuma za ta yi amfani da wani shiri na shekaru 2 wajen tunkarar matsin lambar. To Allah ka ƙarfafi Iran, ka taimake su, ka taimake mu baki ɗaya. Idan muka matsa gaba kaɗan, wannan shine rahotonmu na ƙarshe a wannan bidiyo. Za ku ga cewa rahoto Iran ta bayyana cewa babu wata ƙasa da ya kamata ta ji tsoron matakin da Tehran za ta ɗauka, matuƙar ba ta bari wato a yi amfani da sansaninta, kayan aikinta ko wasu cibiyoyinta wajen tallafawa har-haren da ake kai wa Iran ba.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran, wato Ismail, ya bayyana hakan yayin taron manema labarai na mako-mako ranar Litinin. Ya ce matsalar za ta iya tsawo ne idan wata ƙasa ta baiwa waɗanda ke kai wa Iran hari damar amfani da wato yankinta ko kayan aikinta wajen gudanar da ayyukan soji. Ismail ya kuma yi tsokaci kan rahotannin da ke cewa ana iya kai wa wasu sansanin Amurka da ke Turai hari idan ƙasashen Turai suka sake shiga cikin ayyukan da wato Iran ke kallon su a matsayin kai mata hari. Ya ce Iran ta kuma samu rahoton cewa wasu jiragen sama ƙirar KC wato 135 da ake amfani da su wajen samar da man fetur ga jiragen yaƙi a sararin samaniya sun bar Bulgaria. Wannan na zuwa ne bayan cece-kuce da gargaɗin da Iran ta yi kan ƙasashen da za su iya kai wato za su iya taimakawa wajen ayyukan soji da ake yi a kanta. Wato da ake yi a kanta. Kakakin ya jaddada cewa Iran ba ta da wata matsala da al'ummar Bulgaria, amma tana kallon amfani da wasu cibiyoyin ƙasar wajen tallafawa ayyukan soji a kanta a matsayin wani lamari mai tsanani. A taƙaice dai Iran na cewa ƙasashen da ba sa shiga cikin ayyukanta, wato ayyukan da take kallon su a matsayin kai mata hari, ba su da abin tsoro daga gare ta, amma tana gargaɗin waɗanda suka ba da sansanoni ko kayan aikinsu domin taimakawa masu kai mata hari. To, da wannan rahoto za mu tsaya a nan, sai kuma haɗu da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Share like, mun gode.